Kaman hankalinki ba a jikinki yake ba. Idan ba za ki damu ba, zan so mu tafi da ke, ni zan taimaka miki in kai ki gidanmu.
Me yasa kake so ka taimaka min? Bayan baka san ni ba, kwata-kwata ma baka taɓa gani na ba.
Zuciyata ce take saƙa min in taimaka miki. Na san wataƙila taimakon da zan miki zai iya zamantowa alkhairi.
Zan bi ka, in dai har ba za ka cutar da ni ba.
Babu sharri a tare da ni, ni ba macuci ba ne. Ba damuwa, ni zan iya ɗaukan ki in kai ki gidanmu. Amma idan za ki iya haƙura, ki iya cin abincin da muke ci kuma ki zauna tare da mu, tunda cewa mu talakawa ne.
Zan iya zama da ku, zama na dindindin. Zan iya cin duk abincin da za ku ci. Amma guduna sai dai kan na je na faɗa ruwan zafin da na guda a baya.
Ba za ki koma cikin ruwan zafi ba, sai dai ki koma cikin ruwan sanyi da zai sanyaya ranki. Mu je.
Kai, ni fa gaskiya tun da ka kawo yarinyar nan zuciyata bata amince da ita ba. Saboda ka san sha'anin mutumin yau. Duniya yanzu abin tsoro ne fa.
Amma abin da nake so ki gane shine Allah ya kan yi halitta daban-daban, mutane daban-daban. Akwai na gari, akwai na banza. Amma ni a tunanina yadda na ga yanayinta, ban ga alama mutum bace da za ta iya cutar da mu. Kuma babu wanda ya san abin da yake zuciyar wani sai Allah. Amma ga dukkanin alamu dai ban ga alaman za ta iya yi mana wani abin da za mu zo daga baya mu yi da na sani ba.
Kaka kake gani, kai yaro ne, baka san abin da duniya take ciki ba tukun.
To Umma, muka sani wataƙila ko wannan yarinyar ta zamto alkhairi a gurinmu.
To, haka kake gani ko?
Kuma ni tunanina shine duk yadda ta kai ta kawo dai, tunda mu mun yi wannan abun ne domin Allah. To Allah ba zai ba ta dama ma ta cutar da mu ba ko da macuciyar ce.
Umma, daga dukkan alamu zuciyanki bata gamsu da zaman da nake a gidan nan ba. Kawai da kin ƙyale ni ne na zauna saboda wani dalili, ko kuma kafin ki gama bincike a kaina.
Ko ɗaya, a iya zaman da muka yi da ke, yarinya ce ke ta gari, kuma mai kula da yadda za a zauna da mutum lafiya yadda ya kamata. Baki taɓa ɓata min rai ba ko daidai da rana ɗaya, kuma ina jin daɗin zama da ke. Dama na gaya miki ni dai abin da ya daman kenan rashin sanin tarihinki.
Umma, in dai abin da kike lissafawa a kaina gaskiya ne, ina so ki yadda da ni ki kuma amince da ni a cikin zuciyarki. Ki riƙe ni da zuciya ɗaya, da yardar yajjaje za ki yi alfahari da ni. Ban zo da sharri ba, face alkhairi.
To Umma, sai a mana addu'a za mu fita.
Kullum addu'a nake maka, kuma ina nan ina ci gaba da maka addu'a, ba zan daina maka addu'a ba har abadan duniya. Allah ya ba da sa'a, Allah ya kiyaye raba ka da sharrin hanya.
Amin.
Kuma ka cire zancen aiki a cikin zuciyarka, ka ci gaba da yin acaɓarka. In Allah ya yarda ai abin mai wuya ka riga an yi karatu ko? Zaune a gida cikin yardar Ubangiji zaka ga aiki ya same ka, kaji?
Insha Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin Umma.
Allah ya kiyaye, maza ya tafi abinka. Yawwa. A'a.
Umma, dama ina so tambaye ki wani magana. Wai da gaskiya Abbas ya yi makaranta?
Kwarai kuwa, har in jami'a ya gama ma, kuma wallahi takardunsa sakamakonsa masu kyau.
Amma Umma, me isa bai yi aiki ba?
Ana ta neman aikin ba a samu ba ne. Muna nan dai muna ta addu'a da zai yi.
Amma ai da ya daina okada, tun daga ayyuka nan da yawa a gari, sai wanda yake so zai samu.
To haka ne. Muna nan dai muna ta addu'a Allah ya taimake shi ya bashi aiki na gari. Ke ma muna so Maryam ki taya mu addu'a, kin ji ko?
Insha Allah zan isar da saƙonku wajen mai ikon isarwa.
Eh? Wani irin saƙon mai isarwa ku?
Ah, ina nufin zan taya ku da addu'a. Allah ya bashi sa'a akan abin da ya sa a gaban shi.
To amin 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 amin.
Sanda dawo. Na?
Sannu ko?
Sanda dawowa.
Sannu Umma.
Yawwa.
Umma.
Na'am.
Albishirinki.
Goro.
Gashi.
Menene wannan?
Takarda ce ta samun aiki na.
Kai!
Wallahi Umma an dace na.
Eh? Kai alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Allah shine abin godiya. Kin ga?
Ya Abbas, Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya sa a fara a sa'a.
Amin amin amin. Amin amin amin. Kuma abin da nake so in gaya maka. Ka riƙe aikin nan tsakani da Allah. Ka riƙe ka kula da taimakawa jama'a. Duk wani wanda ka gani gajiyayye, wanda yake da buƙatar taimako, ka taimaka masa. Ka kuma girmama mutane, ka girmama na gaba da kai. Ka ji ko? Allah ya taya ka riƙo. Allah ya sa ka gama lafiya. Allah kuma ya maka albarka.
Ya na ga ke ana farin ciki ke kuma kina kuka?
Kukan farin ciki nake yi, tare da na baƙin ciki a haɗe.
Ki yi haƙuri. Ki manta da dukkan abin da ya wuce a baya, kin ji ko? Ba komai. Allah yana tare da ke. Kin ji? Kina ji ko? Komai mai sauƙi ne. Ki manta da duk wani abu da ya shige baya, kin ji ka? Ki daina tunani, ki yi haƙuri, kin ji? Allah ya muku albarka.
To ka gane ni Saifu, shekaran mu ɗaya kenan da ita, amma babu wanda ya san labarinta. Kuma yanayinta baya nuna cewa akwai wani abu na Allah wadai a tattare da ita. To amma fa ka san ɗan adam shu'umi ne Saifu.
Gaskiya ne, ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Za ka ga mutum sallah-sallah, amma za ka ko alula bai iya ba. Ka je ka janyo shi cikin inuwa, shi kuma ya jefa ka a rana. Ya tsunduma ka a fitinar da sai ka yi da na sanin janyo shi inuwan nan da kai. Kai to me yasa ka yi tuntuni baka matsa mata ta ɗan baka labarin kanta ba ko a taƙaice ne?
Haka ne Saifu, ni kaina ka gane na so jin hakan. Bayar Allah, jimana. A sannu baiwar Allah, ina zuwa? Baiwar Allah, ina miki magana ko ba tafiya ba ne?
Tafiya ne, amma ban san inda zani ba. Ba ni da kowa, ba wanda ya sani.
Na gaji da rayuwa, abokin tafiya nake nema. Idan kuma ka shirya, a shirye nake mu wuce.
Fahimce ki ba.
Ina nadama kasancewa na ni ɗaya a doron duniya, domin rayuwa ta ba ta da amfani.
Wa iyazu billahi. Bai kamata a ce kina furta irin waɗannan munanan kalamai ba. Ko ma dai me yake damun ki, ai kamata yake addu'a domin neman sauƙi a gurin Ubangiji. Tunda na tsaya a nan zan ɗauke ki a matsayin fasinja, sai na lura kaman akwai wasu matsaloli da suke tattare da ki. Amma idan ba za ki damu ba, zan so in san me ke damun ki, wataƙila ko zan iya taimaka miki.
Babu wani abin da zaka kwaɗaita akan tarihin rayuwata, domin ni ma tuni na yi fatali da ita. Na fa gaya maka na gaji da rayuwar da nake ciki. Abokin tafiya nake nema, idan kuma ka shirya ni ma a shirye nake mu tafi.
Ban shirya ba, na san kuma ke ma baki shirya ba. Amma da ganin alamu dai kaman hankalinki ba a jikinki yake ba. Idan ba za ki damu ba, zan so mu tafi da ke, ni zan taimaka miki in kai ki gidanmu.
Me yasa kake so ka taimaka mu? Bayan baka san ni ba, kwata-kwata ma baka taɓa gani na ba.
Zuciyata ce take saƙa min in taimaka miki. Na san wataƙila taimakon da zan miki zai iya zamantowa alkhairi. To amma gaba ɗaya zuciyata sai ta rufe da abubuwan da suke fitowa daga bakinta. Sai na ji a cikin raina ya kamata a ce na taimaka mata. Wato babu abin da na tsana a rayuwata irin in ga 'ya mace tana cikin hali na wahala, hali na ƙunci. Ba na so ko kaɗan a rayuwata.
A gaskiya ka tara alal da ka. A zamanin nan ba wanda zai iya yin irin wannan bajintar da kai. Saboda yanzu zamani ne muke da kowa za ka ga yana ɗari-ɗari da ɗan uwansa. Kowa ta kansa yake saboda ba a wanda yake son problem yanzu.
Ƙwarai haka yake Saifu. To amma abin duba a nan shi ne, ni alkhairi na nufe ta da shi, da kuma niyya na in taimaka mata zuciya ɗaya. To ko da idan na yi nufin ta cutar da ni, insha Allahu Allah ma ba zai ba ta dama domin ta cutar da ni ba. Na kuma yi ƙoƙari in fahimtar da mahaifiyata muhimmancin taimakawa mutumin da yake da buƙatan taimako a lokacin da yake neman taimakon. Ko don wannan na tabbata Allah ba zai bari ta ci mutunci ba.
Duk da haka ina kokwanton amincewar mahaifiyarka, amma duk da haka ba zan kashe ma gwiwa ba, saboda ka san a rashin tayi akan bar arha.
Kai shashasha ne? Shashashan banza, shashashan wofi? Baka san inda yake maka ciwo ba? Ashe kai ƙaramar ƙwaƙwalwa ce ma da kai? Ni wallahi na ɗauka cewa ko da bana nan za ka iya riƙe kanka. Ashe kai yaro ne ƙarami. Baka san inda yake maka ciwo ba. Yanzu yarinyar nan tsawon shekara guda muke tare da ita, ba a san meye asalinta ba, ba a san daga inda take ba. Shine har kake tunanin cewa za ka haɗa zuri'a da ita? To ina son shaida maka, idan ma mafarki kake yi, ya kamata ka tashi daga bacci da ga mafarkin nan da kake yi. Don abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, ba zan taɓa yadda da wannan ba.
Ki haƙuri. Tunda kika haife ni, ban taɓa ganin ɓacin ranki ba. A kullum ina ƙoƙari in kauce wa duk wani abu da zai kawo ɓacin rai a gare ki. Kuma ba wani abu ne ya bani sha'awar in auri wannan yarinyar, sai da na ga yanayin tarbiyyarta da yanayin ɗabi'unta. Na ga kuma yadda take girmama ki, ta riƙe ki a matsayin tamkar uwar da ta haife ta. Waɗannan abubuwan su suka bani sha'awa na ga ya dace in aure ta a matsayin matata. Amma ki yi haƙuri.
To ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka canja tunani, ka canja magana. Ba a nan gidan ba. Ka san abin da yake maka ciwo.
Tunda kin ce za ki raba ni da shi, to bari na raba ki da duniya tun kafin ki raba ni da shi.
Dan Allah kar ki kashe ni, ki min rai, zan janye akan ƙudurina.
Wannan kuma daga baya kenan. Kashe ki zan yi.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na kwana Na gaji.
Lafiya. Ba gajiya.
Daman gani ne har ƙarfe 8 yayi baki tashi ba. Har ya Abbas ya fita gun aiki. Shi ne ce bari na tashe ki kar abin karyawan ki yayi sanyi.
Bana jin daɗi ne. Zazzaɓi nake yi.
Zazzaɓi? Ga shi ya Abbas ɗin kuma ya riga ya tafi. Ko na je na kira shi ya zo ya kai ki asibiti?
Ba shi kawai. Ba sai kin kira shi ba. Ba shi.
Sannu Umma.
Sannu.
Allah ya sauke. Bari na abin nan abincin.
Umma. Ya jikin ki naki da Umma?
Jiki da sauƙi.
Kin dai sha maganin ku?
Na ci abinci, na sha magani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. A kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu tafi mu kai ki babban asibiti domin a yi miki gwaje-gwaje a gano asalin takamaiman abin da ke damunki.
Allah ya maka albarka.
Amin Umma.
Allah ya sa ka gama lafiya.
Amin Umma.
Wanda kake ɗaukake ni kake hidima da ni, kai ma Allah ya baka wanda za su hidima da kai, 'ya'yanka, zuri'arka ta mai albarka. Na kuma gode. Abbas, wannan ciwon nawa magani ko allura ba za su wadatar da shi ba. Sai dai kawai a haƙuri a tafi a haka na har Allah ya ikonsa.
Kuma ki daina faɗin haka mana. Babu wata cuta da Allah yake saukewa a faɗin duniya ba tare da ya sauke maganinta ba. Duk tsananin ciwo insha Allahu idan dai aka nemi maganinta to za a samu kuma za a warke da yardan Ubangiji.
Mai ɗaki Abbas shi yasa inda yake masa yoyo.
Ban fahimce ki ba Umma.
Wato in dai ba wani aiki nake yi ba a cikin dare ba na iya samun bacci. Na dinga mafarke-mafarke kenan marasa kan gado. Kuma na san ina kwana da alwala, ina addu'o'i, amma har yanzu abin bai daina bibiya ta ba.
Ina son ka kuma ina ƙaunar ka fiye da komai. Ya zama dole ko da ƙaramin mutum ne a cikin gidan nan na so shi sanadiyar ka. Amma Umma ta fi ni son ka, saboda ya zama dole uwa ta so ɗanta fiye da komai, kuma ita take da ikon ta zaɓa maka macen da ya ta dace da kai.
Amma kin san cewa ina son ki.
Na sani, kuma kai ma ka san ina son ka, amma ya zama dole mu haƙura da junanmu. Kar ya zamo muna tafiya akan makauniyar hanya, mu ta wahalar da kanmu da kanmu.
Yanzu wannan shine tukuicin kulawa da ni da ke. Bai kamata a ce waɗannan munanan kalamai suna fitowa daga bakin ki ba. Kamata yake musanya soyayyar da na miki da kyakkyawan sakamako.
Ba zai zama na zama sanadiyar shiga tsakaninka da mahaifiyarka ba, domin Umma zuciyarta bai kwanta da ni ba. Ya kamata mu haƙuri wa junanmu tun kafin tafiyar mu yayi nisa.
Ba za mu haƙura da juna ba. Ba
Kai haƙuri kawai yaya Abbas.
To ina so in gaya miki, muddin kika ci gaba da ƙudurinki na sai kin aure Abbas, to kin ɗauki turba barin gidan nan.
Babu ƙudurin haka a cikin zuciyata Umma.
Ko da akwai ƙudurin haka na watsar da shi. Duk da bani da iyaye, na san ciwon rabuwa da iyaye. Na san hakkin iyaye akan 'ya'yansu. Ba zan zama na zama sanadiyan samun saɓaninki da Abbas ba.
Wannan nasiha ce da ya kamata ki wa zuciyarki. Idan kin bi ta, to sai an zauna lafiya. Idan ku baki bi ta ba, ke kanki kin san abin da zai biyo baya.
Babu shakka ya yi nisa a cikin soyayyata. Amma kuma amince masa da soyayyar wani kuskure ne a tarayyar rayuwata. Na tabbata idan har na na'am ko na amsa masa soyayyarsa, dole ya fatali da maganar Umma. Kai, bai kamata fa na zama musu mujiya ko kuma kwarkwasa fidda mai gida a gidansa.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya aiki ne?
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu da zuwa. Na wuni. Lafiya na gajiya. Sannu.
Kin ga tashi ki shiga ciki, kin zo kin tsare mutane da ido kina kallon bakin kowa.
To.
Hajiya, ina aka kwana? Ya maganar Binta? Da fatan kin sanar masa komai.
A wannan magana sai dai a hankali.
Ban gane ba. Me yake nufi?
A to, kin ga yaro in gaya miki ni dai abin da na yi ba irin yadda ban yi ba. Abu ya gagara. Ya riga ya fita daga cikin hankalinsa cikin natsuwa. Na kasa gane kansa. In yi magana in yi duk a banza. Tun da na kawo masa magana yarinyar nan, na nuna kin amincewa na da maganarta, wallahi in gaya miki yaƙi.
Kamar yaya?
To, ni dai kin wani har yanzu ban ga natsuwa a tattare da shi ba. Balle in samu in masa ma magana. Ai in gaya miki tun daga kan wannan yarinyar tsintacciyar magen nan. Shi kenan ya riga ya fita daga cikin hankalinsa.
Ya kamata ki gaggawan wajarar da ita. Domin tsintacciyar mage ba ta mage. Don yariyar nan za ta iya shiga ta fita ta raba ki da ɗanki, ta sa cikin wahala. Rana zafi inuwa ƙuna?
Ai bata isa ba. Ai ni abin da na gaya wa ɗana da shi yake amfani. Bata isa ta raba ni da shi ba. Wane mutum? Haba, ai so ba hauka ba ne. Kuma magana so ba za ta shiga zuciyarsa ta toshe masa zuciya ya watsi da magana ta ba. Bai isa ba.
Ai ba ruwan so da karamci ko mutunci ko kuma halarci. Cikin ƙanƙanin lokaci zai iya wofintar da tarbiyyar da kika bashi na tsawon lokaci.
Ai yanzu ma ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ni na san abin da zan ɗauki mataki a kai.
Kuma ki duba ki gani, musamman irin 'yan bokon nan sun fi son matansu fiye da 'yan uwansu na jini.
Duk da haka, ina ni fa na san halin ɗana.
Shi ke
A to, da haka na san halin ɗana ba zai taɓa yiwuwa ba. Abbas,
Umma.
ko ka san babanka?
A'a, ban san shi ba amma na ganin shi a hoto.
Ko ka san cewa tun da aka haife ka har ka kawo munzalin yanzu, ɗawainiyar da na dinga yi da kai tun kana ƙarami. Ka san da wannan?
Kuma ai wannan wani abu ne da ba zan taɓa mantawa da su ba. Ɗawainiyar da kika yi da ni tun ina yaro har na girma na kawo war haka. Wannan wani abu ne da babu yadda za a yi in manta shi ko da wace irin daula na shiga kuwa.
Akwai lokacin da kake tunanin za ka tsallake umarni na?
Ba na fata Allah ya nuna min rana Da za ta zo wanda zan tsallake umarnin da kika shimfiɗa. Sai dai idan ya kauce wa koyarwar addini.
To, abin da nake so in gaya maka, umarnin da zan baka, ina so ne ka rabu da Maryam. Zan aura maka Binta.
Umma, Binta kuma?
Ƙwarai kuwa, Binta.
Na tabbata dukkan zuciya takan san abin da ke sanyaya mata. Amma kuma ni a ganina rungumar ƙaddara da tawakkali kan iya sanya ta daga cikin halin da take ciki.
Ke Binta! Me haka? Yarinya kamar wata 'yar makaɗa.
Me kika ce?
Ba ki na ce. Zo nan, zauna. Wai ke ba ki ma kanki faɗa ne? Ya kamata ki watsi da duk wa'innan abubuwan, ki fara tunanin zuwa gidan miji. Irin wannan abubuwan da kike yi, yaushe namiji zai tunani ki zama uwar 'ya'yansa? Ya kamata ki ma kanki faɗa.
Amma wani lokaci ba waƙa nake ji ba, wani lokaci ƙasida nake ji da karatun Alkur'ani. Kuma ina so ki tuna, duk inda na kai da son yin aure, ba a hannuna yake ba. Umma, ina so ki tuna da abu ɗaya. Mace bata da damar zuwa ta nemo wanda take so ta aura. Ba kamar yadda namiji yake da damar zuwa ya nemo wacce yake so ya aura ba. Duk yadda na kai da son Abbas, dole ce ta saka nake kawar da duk wata soyayyarsa daga cikin zuciyata, saboda kar ta haifar min da matsala a rayuwata.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Wallahi ni kaina ina son ki da Abbas, amma ba yanda za mu.
Umma, ina son auren Abbas ne ma. Idan Allah ya kaddara mijina ne, babu makawa sai an yi.
Ki je ki ɗauko min ruwa da firij.
Zuciya kan karkata da abin da ta fi so domin tabbatar da zaman lafiyanta. Ruhi kan samu kwanciyar hankali a duk lokacin da buƙatar haka ya taso. Daga ƙarshe, ba na mamakin kamuwa da ni da matsananciyar so da begenka. Saboda tun ran gini, tun ran zane mu tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Amma sallama nake yi.
Faɗi abin da kike so ki faɗa saboda ina bakin aiki, ba kowane shirme ne zai tsayar da ni ba.
Sunana Binta, kada ka ƙara tunanin abin da zai fito daga bakina shirme ne.
Idan ba kya son jin haka daga gare ni, to sai ki kiyaye kiran wayata.
Jaki mai kiwon ɓata, kai da gidanku sai an nemo ka. Hankaka mai da ɗan wani naka, su ƙani ƙani manya, to wallahi ƙwarya ta bi ƙwaryanta.
Kin ga, shiru-shiru fa ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Don haka ya ishe ki.
Wallahi, muddin kina kan bakanki na shiga tsakana da mallakina, to wallahi baki da zaman lafiya a cikin gidan nan. Sai na nuna miki ni tafki ce ta tsakiyan gari, idan ke baki sha ni ba, ƴaƴanki sun sha ni.
Ai tafki tsotsewa yake yi. Ni kuma ramin bayan gida ne. Ba na faɗuwa sai dai na yi rangaji.
Oho dai, nan gani nan bari, farar tumfafiya wallahi ko za ki nutse Abbas mallaki na ne.
Can ga su gada, wai zomo ya ji kiɗan farauta. Ke ne ya tsaya miki a zuciyarki. Kullum sai an masa tallanki kamar ta soyi gyaɗa. Ni nan da kika gani, kullum sai ya mun tayin soyayyarsa in ce masa a kai kasuwa. Amma tun da haka kika zaɓa, mu zuba da ni da ke.
Shege ka fasa, ɗan halak sai yanka. Sai na nuna miki cewa bakin linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, kamar yadda wutsiyar raƙumi ke nesa da ƙasa. Wallahi sai na rura miki wutan da sai kin daɗe baki samu ruwan kashe shi ba.
Kin ga yarinya. Ni da kika gani ya kuwan kanka bai ne, ban fito ba sai da na shirya, don haka ki shiga ciki. Kin ga kin manta jakanki. Sha sha sha.
Bai kamata a ce ke kin tsaya kin biye mata har kuna sa in sa da ita ba. Idan kika yi haka kin ga hankalinki da ke da ita ya zama ɗaya kenan.
Har gida fa ta zo tana ta zagi na. Ban rama ba. Kuma lokaci da yawa tana testing ina tana zagi na da baƙaƙen maganganu. Na toshe kunne na ne kawai don gudun irin wannan magana.
Ya kamata ki gane cewa akwai ƙarancin ilimi a tattare da ita da zafin rai ga wanda ya rasa.
Eh, ya yi kyau. Dama ke gani kike kina da gaskiya? Munafukar banza, munafukar wofi. Dibe ta, tumadigayya kawai. Kai kuma ban taɓa ganin a duniyan mutumin da ya ƙi ɗan uwansa ya fi son bare fiye da ɗan uwansa na jikinsa ba. Rufe min baki! Ni ma zagin nawa za ka yi? Eh? Bari in gaya maka. Mahaifiyar naka za ta dawo, Allah ya dada ita lafiya. In ita ce take ɗaure maka gindin da kuke yin abin da ka ga dama, za ka sani.
Babu wata alaƙa ko dangantaka tsakaninta da ita. Bai kamata a ce tana zuwa har gida tana ci mata mutunci ba.
Ka gani, ka bar maganar nan, kada ranka ya ɓaci. Ka san cewa Binta 'yar uwarka ce. Ita ya kamata ka bawa kulawa fiye da kowace.
Umma, ba wai ina neman jayayya da ke ba. Amma ya kamata a ce ita ma Maryam ta samu kulawa a cikin gidan nan. Ta samu kula daidai da na kowa da ke cikin gidan nan.
Kai, ina so ka sani, komai lalacewar masa ta fi ƙarfin kashin shanu. Na lura tun lokacin da na sanar da kai maganar Binta, kake wannan irin tuffizga, kake wannan ɗaɗɗauke kai, kake wani na nemi kanka da gindinka na rasa. Na kuma lura cewa duk hankalinka ya tashi ya koma kan wannan ƙwarƙwasar. Saboda ta fi ni mutunci ko?
Umma, ya ke irin wannan magana? Na gode da watsa ƙasa da kika min a ido. Amma ina so ki sani, duk abin da ya same ni alhakin akan ki ne. Ba zan taɓa yafe miki ba har abada.
Tunda ka matsu ka ji tarihin rayuwata, to ni annoba ce. Kuma duk wanda ya rabu da ni, rayuwarsa tana cikin hatsari. Hasali ma mutuwa zan yi, kuma ni ba musulma ba ce.
Maryama, ba haka kike ba. Ba haka kike ba. Rayuwarki ba haka take ba. Maryama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abbas, sannu sannu Abbas.
Sabo. Ina Maryam?
Haba Abbas, yau kwanan ka bi fa, baka san inda kake ba, baka san ma waye a kanka ba. Shine kuma daga farkawanka ya karasa wanda zaka tambaya sai Maryam. To shikenan, ta tafi.
Ta tafi kenan? Maryam ta tafi ta bani? Saifu, Maryam ta tafi? Ta tafi ta bani? Dan Allah, dan Annabi Saifu, dan Allah ku nemo min Maryam. Ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba. Dan Allah ku nemo min ita.
Kwantar da hankalinka Abbas. Maryam tana nan, bata je ko ina ba. Kuma Maryam taka ce. Taka ce har abada. Umma, ya kamata ki tausaya ma Abbas ko dan halin da yake ciki. Ki ƙyale shi ya auri Maryam.
Ba auren Maryam ne ba na so yayi ba. Labarin Maryam nake so na sani. Ka san aure ɗan bincike ne.
Haka ne Umma, amma ba wai in na faɗa ba ne mu yi jayayya. Ki yi haƙuri ki bar shi da ya aure ta. Saboda na san ko ya aure ta insha Allahu ba za a samu wata matsala ba in Allah ya yarda.
Saifullahi, lalle ku yara ne. Har yanzu ba ku san halin da duniya take ciki ba.
Lilian David budurwa ce mai kimanin shekara 22, haifaffiyar ƙasar Cote d'Ivoire, ana neman ta ruwa a jallo. Ana roƙon duk wanda ya san inda take ko ya gano ya miƙa ta ga hukumar mafi kusa ko kuma ga jakada na ƙasar Cote d'Ivoire. Ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu ta wannan layi 080663765. Akwai kyauta mai tsoka ga duk wanda ya gano ta.
Kin gani? Ki daina mana kuka. Ke, tsaya zaki ki gaya mana gaskiya abin da yake faruwa. In ba haka ba za a haɗa ki da hukuma.
Ke, ki mana bayanin yadda za mu fahimta ko ba ki gane ba ne Lilian?
Gaskiya ne sunana Liliya. Maryam sunan ƙawata ce. A Cote d'Ivoire aka haife ni, amma iyayena asalin 'yan Najeriya ne. Jakatanci ne ya kai mahaifina Cote d'Ivoire, kuma ni kaɗai ne a wajensu. 'Yar gata ce ni,